Ga waɗanda suke fama da yawan kasala, duk inda suka samu kansu son kwanciya, suna zaunawa su fara bacci da rashin samun nishaɗi, wanda abun ya yi yawa har yana damunsu. To duk wani wanda yake fama da makamancin irin wannan matsala ya biyo mu a cikin wannan shiri, za mu kawo bayanin wasu daga cikin magungunanmu na gida wanda za a iya amfani da shi a samu lafiya, a samu waraka daga wannan lalura. A'uzu billahi samiul alim minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa bihi nasta'in wa huwa khairun nasirun wa mu'in. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. ‘Yan uwa masu daraja masu bibiyan wannan channel mai albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a wannan tasha mai albarka ta Alwahada Global Herbal Services. Channel da muke kawo muku shirye-shirye da suka shafi magungunanmu na gargajiya, addu'o'i mujarrabai, ilimtarwa game da faɗakarwa. Kamar yadda na kawo bayani shi ne, sau da yawa za ka ga wasu suna fama da yawan kasala, rashin samun nishaɗi da ƙarfin jiki. Ba su san me ya kamata su yi. Wani lokaci duk inda mutum ya zauna sai dai bacci, ko ana taro ko ana wani abu mai muhimmanci, duk inda ya samu kansa za ka ga yana bacci. To me ya kamata ya yi? Da farko za a nemi na'ana'a shayi, ma'ana za a nemi shayin na'ana'a, ganyen na'ana'a wanda ana shayi da shi, sai a riƙa dafa shayin na'ana'a ƙaramin cokali, sai a kawo zuma babban cokali 2 a sa cikin wannan na'ana'a shayi, ko kuma a sa zuman yanda zai ba da taste kamar mutum na shan shayi. Bayan an sa na'ana'a sai a nemi ma'u kal, ruwan kal, sai a zuba wannan ruwan kal a cikin wannan shayin, a haɗa da wannan shayin na'ana'a da aka haɗa da zuma, a sa ruwan kal sai a motsa, sai a riƙa sha da safe da yamma. Da izinin Allah idan mutum ya ɗau tsawon lokaci yana amfani da wannan haɗi, idan dai yawan bacci ne, yawan kasala ne, rashin samun ƙarfin jiki ne, da izinin Allah za a samu lafiya, za kuma a dace. Wannan yana ɗaya daga cikin haɗi na samun nishaɗi. Wani abu shi ne na'ana'a ma na saita tunani, yana gyara ƙwaƙwalwa, yana da fa'idoji masu yawa ga lafiyan ɗan adam. Har wa yau zuma, zuma shi ma waraka ne, yana cikin wato hanyan magani da ake cewa wato magani ta hanyan wahayi. Ma'ana ayan Alƙur'ani ya zo yana maganan zuma, sannan ya kawo cewa zuma waraka ne. Don haka kenan wannan haɗin yana daga cikin wato haɗi da aka samu tajariba, wato mutane da dama suke gwadawa su yi nasara. Mafi yawancin magunguna da aka ce ana haɗawa da zuma za ka ga yana da tasiri, shi yasa za mu ga magungunanmu na musulunci sau da yawa za a ce za ka haɗa da zuma. Na'ana'a na saita tunani, yana sanya nishaɗi, kuma yana ƙarfafa lafiyan ɗan adam. Saboda haka kuna iya yin wannan shayi da safe da yamma domin samun nishaɗi, domin samun ƙarfin jiki, domin magance matsalar yawan bacci da kasala. A nan za mu sa aya. Ga waɗanda suke da tambaya ko neman nambanmu saboda ƙila suna buƙatar magani kai tsaye daga gare mu, za ku iya ɗaukan nambanmu ku mana magana daga ƙarfe 9 na safe zuwa 4 na yamma, insha Allahul azim duk inda kuke za mu iya tura muku magungunanmu. Taimakon da kuke nema a wurinmu, in dai ba ka ce ba mu addu'a a WhatsApp ba, insha Allahu za mu yi ƙoƙari mu ga ta yadda za a taimaka. A nan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, ku zama lafiya.